Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah a wannan lokaci za mu kawo muku yacca Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya fito miƙa ta'aziyyarsa ga ilahirin iyalan Sharif Rabi'u Usman Baba tare da kuma iyalan su Young Sheikh da kuma mahaifin Young Sheikh akan rasuwar da su ma aka yi musu, inda Sharif Rabi'u Usman Baba ‘'ya'yansa, manyan ‘'ya'yansa guda biyu suka yi hatsarin jirgin ruwa, suka rasa rayukansu a cikin jirgin ruwa sakamakon wata tafiya da ta kama su ta zuwa Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a jihar Neja, wanda ta kai ga sai sun ƙetare ruwa za su kai ga garin da za su je, wanda a nan ne Allah ya yi karɓi rayukansu, da tare da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya karɓi shahadarsu. Wanda Young Sheikh shi ma mahaifiyarsa ta rasu sanadiyar haihuwa, wanda ita ma ta mutu ne akan hanyar shahada, ita ma muna fatan Allah ya karɓi shahadarta. Insha Allah yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Abdul Fatih da Sani Attijani inda ya miƙa ta'aziyya, wanda ya miƙa ta'aziyyar da ya a madadin dukkanin al'umma Tijjanawa da ke jihar Bauchi. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan wani ɗan takaitaccen guntun bidiyo ne insha Allah tabaraka wa ta'ala da nake son zan yi don na yi amfani da wannan dama niyabatan anni wa an sa'iril ikhwa, ina wakiltan kaina da kuma sauran dukkan yan uwa musamman waɗanda muke nan gari mai albarka, garin Bauchi, domin mu isar da ta'aziyyar mu zuwa ga wato iyalai na Sheikh Sharif Rabiu Usman Baba da kuma mahaifin Young Sheikh da kuma shi kansa Young Sheikh ɗin, dangane da rashi da aka samu na 'yan uwa waɗanda musamman su 'ya'yan Sharif Rabiu Usman Baba, akwai Saidi Muhammadu Fatih, Sharif Muhammadu Fatih da kuma ƙaninsa, wanda suna tafiya a jirgin ruwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo musu shahada, suka yi hatsari a wannan jirgi suka rasu. To alhamdulillahi, daga cikin mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su a mazaunin shahidai akwai waɗanda suke wato wanda suka nutse a cikin ruwa, al-ghariq, wanda ya nutse a cikin ruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin shahidai. To muna burin Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi shahadan su, Allah ya gafarta musu, sannan Allah ya haƙurƙurtar da iyalai da iyaye da 'yan uwa da suka bari waɗanda suke rayu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su haƙurin rashi, Allah ya gafarta musu. Sannan shi kuma mahaifin Young Sheikh muna masa ta'aziyya shi ma na musamman akan rashin wannan iyali nasa da ya yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mata, Allah ya yafe mata kusakuranta, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi haƙurin rashi. Sannan a shi ma Young Sheikh din muna masa ta'aziyya, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi haƙurin rashin mahaifiyansa da yayi, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa dukkansu sun huta, kuma Allah ya gafarta wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaba ɗaya a diyan da suke na kusa da na nesa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta al'umman annabi. Dama ita rayuwa dai haka take, wannan sunna ce da kowane mai rai yana kan wannan tafarki. In ka ga mutum bai mutu ba, lokaci ne bai yi ba, amma hanyar dai guda ɗaya ce, kowa sai ya rasu. Idza ishta alfan summa alfaini badaha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Idan ka rayu shekara 100 sannan ka ƙara rayuwa, ka rayu shekara 1000, ka ƙara rayuwa shekara 2000 bayan shekara 1000 da kai, to fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Wata rana dama dole dai za a tafi kabari, hanyar dai haka take ba ta canzawa. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wani rai to dole wannan ran za ta ɗanɗana zafin mutuwa, haka hanyar take, haka hanyar take. To amma kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa ne, wal mautu la yadurru man qad saida bal huwa rahatun liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da shiryayye, ita hutu ne ma ga wanda ya zama ya tafi akan imani.
To musamman waɗannan 'yan uwa namu, 'ya'yan Sharif Rabiu Usman Baba, Sharif Fati da ɗan uwansa, a wajen maulidi ne ma, hanyar maulidi ne za su tafi hanyar maulidi, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwansu. To muna burin Allah tabaraka wa ta'ala ya duba kyawawan ayyukansu ya kuma kusanta su da kakansu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kusakuransu kuma Allah ya yafi. Ita ma mahaifiya na Yanshak Allah ya yafe mata, Allah ya yafe mata albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haƙurƙurtar da iyalai da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Wannan rashi ne na mu namu gaba ɗaya, rashi ne da mu muka yi gaba ɗaya. Da haka muna ta'aziyya na musamman, Allah ya gafarta musu. Ta'aziyyan na farko zuwa ga iyalansu, na biyu kuma zuwa ga dukkan almajiran Shehu Tijjani, wanda dukkan almajiran Shehu Tijjani luhuma wahida, tsoka ɗaya haka muke almajiran Shehu Tijjani. Abin da ya shafi ɗaya daga cikinmu to ya shafe mu dukkanmu, wanda kuma sifa ce dama na cikakkun muminai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewan shi almuslimu lil muslimi kalbuniyani ya shuddu ba'dahu ba'dan, cewan shi musulmi a wajen ɗan uwansa musulmi kaman gini ne, sashi ne yake karfafan sashi. Ko da ɗan ciwo ne mutum ya ɗan yi a yatsa, kaman yatsa ne in kai karkari to sai zama da duk sauran jiki ya ɗauki zazzaɓi. To haka dukkan batijjani yake ɗaukan ɗan uwansa batijjani, yanda manzo Allah ya sifanta mu musulmai a haka. In abu ya samu ɗan uwanka batijjani to kaman ya same ka ne kai ma. To amma dai muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, tunda hanyar ɗaya ce, sun dai riga mu ne, amma mu ma muna tafi. To Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya yafe mana laifuffukan mu, albarkan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da ya miƙa ta'aziyya zuwa ga iyalan Sharif Rabiu Usman Baba, wannan shahararren mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan wanda ya rasu shi ma shekarun baya da suka wuce, wannan wanda yake a garin Kano, wanda 'ya'yansa an ji yacca su suka rasu sakamakon hatsarin jirgin ruwa. Sannan kuma bayan haka an ji yacca ya miƙa ta'aziyya zuwa ga mahaifin Young Sheikh da Young Sheikh da iyalan gidansu gaba ɗaya sakamakon rasuwar mahaifiyar Young Sheikh da ta rasu ita ma sakamakon haihuwa, da tare da fatan dukkaninsu Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsu ya sada su da masoyinsa shugaba alayhi salatu wassalam, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.